والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata Asabar, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shi ne ya dace da 9 ga watan 10, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na Sahih Bukhari. Muna cikin kitabun tafsir. Satin da ya wuce mun gama tafsir suratu Yunus. A yau za mu ɗora a afwan tafsir suratu Tauba. Yau za mu ɗora akan tafsir suratu Yunus, farkon suratu Yunus. Idan za a iya tunawa, a satin da ya wuce mun tattauna dangane da yadda Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma, da yadda mala'ika Jibril ya zo wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan Alƙur'ani ɗin. Har ma muka ce insha Allah ta'ala yau mun zo kafin mu ɗora za mu yi bayani. Shi Alƙur'ani littafi ne da yake saukakke daga Allah. In an ce saukakke, to a wani wuri yake kenan. Aka sauko da shi, aka kawo shi nan duniya. Wajibi ne musulmi ya gane wannan. Yana wani guri keɓantacce a kammale, sai ake sauko da shi nan duniya, yana ba da amsa a kan matsalolinmu. A nan gurin ƙudurar Ubangiji da za ku gani da girmansa da isarsa tabaraka wa ta'ala shine kenan kafin ma a yi duniyar, Allah ya riga ya san me zai faru, kuma ya tanadi maganganun da zai faɗa yayin da abubuwan da za su faru suka faru. Kafin fa a saukawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Ƙur'anin nan shekara 23 a rayuwarsa ta Makka da Madina, to an saukar da shi a dunkule a wani wuri. Kawai mala'ika Jibrilu zuwa yake ya tsakuro ya sauko da shi ƙasa. Allah da hikimarsa sai ya ƙaddara wani abu ya faru, sai ya ce wa Jibrilu, je ka ɗauko aya kaza, aya kaza, ka je karanta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko je ka ɗauki sura kaza, sura kaza, ka ɗauko ka karanta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da wani wuri da ake ce da shi Baitul Izza a wannan sama duniya, wannan sama ɗin ta ɗaya. Wani wuri ne da kamar ɗakin Ka'aba yake, wanda mala'iku suke yi wa Allah bauta a wurin kullum, kamar yadda musulmi muminai suke yi wa Allah bauta a ɗakin Ka'aba kullum. Asalin Ƙur'ani yana Lauhul Mahfuz, wani babban allo wanda komai da komai yana cikinsa. Da haka Allah maɗaukin sarki sai ya sa Jibrilu ya ɗauko Ƙur'ani complete ɗinsa, cikakkensa, izu 60 ɗinsa, aka kawo shi wannan gida mai suna Baitul Izza. Shine Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri.
Watanni da ake da su guda 12, ya ɗauki rana a cikin ranaku da ake da shi guda 360 a cikin shekara, ya ce a ranar zai sauke ƙur'ani. Aka ɗauko shi, aka ciro shi, Allah Ubangiji ya sa mala'ika Jibril ya zo ya ajiye shi a nan. Kenan an saukar da Alƙur'ani a Lailatul Qadri jumlatan wahida, a dunkule. A nan ina so na muku bayani cewa shi saukan Ƙur'ani kala biyu ne. Akwai sauko da shi da aka yi daga can sama wajen Ubangiji, tunda maganganunsa ne zuwa nan wannan sama ta duniya, sauka ta farko kenan wanda an yi shi ne a watan Ramadana kuma a daren Lailatul Qadri. To akwai saukarwa ta biyu, shi kuma wannan sai da ya shekara 23 aka gama sauke shi. Wancan a dunkule, wannan kuma a rarrabe. Shine nuzulul Qur'ani munajjaman mufarraqa kenan. Qur'ani yana sauka kala biyu, wanda musulmi ya kamata ya gane. Dare guda ɗaya aka saukar da shi min rabbil izzati ila baitil izza. Hada huwa nuzulul awwal. Min rabbil izza ila baitil izza, daga Ubangiji maɗaukaki zuwa ga wani gida maɗaukaki ko mai izza. Wannan sauka ta farko kuma a watan Ramadana jumlatan wahida. Za mu kawo ayoyi da suka tabbatar da wannan sauka. Sauka ta biyu shine min baitil izza ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi duniya, daga baitul izza ne zuwa ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a nan ƙasa. Kamar yadda Ka'aba ai take, na gaya muku, ana yi wa Allah bauta kullum, can ma a sama ana yi wa Allah bauta kullum. An ce mala'ika 70,000 yake shiga yake yi wa Allah bauta. In suka tafi ba za su sake dawowa ba kuma har abada. Kamar yadda yau baka isa ka ce adadin suwa suke yin bauta wa Allah kullum ba. A yanzu ma ana ba mu lissafi cewa saboda zuwan koronan nan da aka rage mutane su shiga harami kawai wannan ɗakin Ka'aba su yi ɗawafi a rana ɗaya, kullum sai mutum 100,000 sun shiga. A yanzu ɗin nan wanda ba wai an sa dokar corona ɗin nan ba a shiga da yawa. To da kan mutum nawa, miliyan nawa suke shiga. Dan ka sani ko ka zauna a nan baka yi wa Allah bauta ba, Allah yana da bayinsa masu masa bauta a can. Bautar da ake masa a ɗakin Ka'aba kadai wallahi ta isa bauta. Bautar da ake masa a haramin Madina kadai da yau da za a haska ma a yanzu, da za a haska maka yadda haramin Madina yake, yadda mutane suke zuwa suke ta sallah. Kowa ko dai sallah ko karatun Qur'ani ko istighfari, ambaton Allah, ba mai zaman banza. To sai wani a nan yake ganin shi cewa bai zai wa Allah wani ibada ba. Kai ka cuci kanka, kai ka kashe kanka. Allah yana da bayinsa masu yi masa me? Masu yi masa bauta. Da haka ina so ku gane Allah ya saukar da Qur'ani sauka kala biyu ne, daga Rabbul Izza zuwa Baitul Izza. Aka sa shi a nan sama. Sannan Jibril ya zo yana saukar da shi Alƙur'ani ne, wato yana ba da amsa dangane da matsalolin mutane da larurorinsu. Haka Imam Suyuti ya bayani a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Mansur. Ad-Durrul Mansur. Allah tabaraka ta'ala ce bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Akwai wani wuri da ake ce da shi lawhul mahfuz. Allo kenan. Allahul mahfuz yana nan al'alamul ulwi. Wani babban allo ne, allon kudura ake cewa, allo Ilimin Allah da hikimar Allah da ƙudurar Allah ya zuba duk abin da zai faru a cikin wannan allo. Komai da ka sani zai faru a duniya, Allah ya riga ya gama rubuta shi tuntunin. Alƙalami, Allah ya ce wa alƙalami yi rubutu. Ha, wannan kafin a halicci duniya da shekaru ɗaruruwa. Allah ya ce wa alƙalamin, ba wai wani yake rubutu, ya ce rubutu. Ya ce me zan rubuta? Ya ce rubuta duk abin da zai faru a duniya. Kawai alƙalami ya ta rubutu kar kar, duk sai da ya rubuta komai, har wannan magana tawa da wannan zaman nan da muke. Wallahi Rabbul Izza ya rubuta wannan. Ai mu ba komai ba ne a cikin halittar Allah ba. Uktub ma huwa ka'in ila qiyamis sa'a, rubuta duk abin da zai faru zuwa har zuwa tashi alƙiyama. Kuma ya rubuta da kansa, ba wai aljani ya riƙe ko wani mutum ya riƙe ba ko wani mala'ika ya riƙe ba, shi da kansa ya rubuta. Aka tsaye da alƙalami yana ta rubutu shi kaɗai. To a cikin wannan Rabbul Allahul Mahfuz, allo ne da yake ɗauke da ma qada Allah ta'ala wa qaddara ma kana wa ma sayakunu, abin da duk Allah ya kaddara, abin da duk Allah ya hukunta, abin da duk ya kasance da abin da zai kasance gaba ɗaya shine a cikin Allahul Mahfuz. Shi yasa Imam Abu Hayyan a cikin tafsirinsa yake cewa Allahul Mahfuz ya ce fi as-sama'i dunya, yana nan, afwan, huwa alladhi fihi jami'ul ashya, shine komai yake cikin sa, komai. Tuntunin ba Allah ya gama yin abin da zai faru. Kiyama kawai yake jira mu gama duk abin da za mu yi, je mana hisabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daga wannan Lauhul Mahfuz din aka tsakuro Qur'ani, aka ɗauko aka sa mu ɗin mu zama bayi mu ta karanta shi muna samun lada. Kuma abun mamaki, da karatunsa ne za mu samu gidan aljanna. Saukarwa ta biyu, Allah ya saukar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba sunan shi a wani adadin shekaru. Wasu malaman suna rarrabawa kamar haka, suna cewa bayan da Ƙur'ani saukar da shi daga wajen Allah zuwa Lauhul Mahfuz ɗaya, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, min Rabbil Izzati ko Lauhul Mahfuz ila Baitul Izza biyu, sai kuma na uku zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an, cikin Bakara aya ta 185. Allah ya ce watan Ramadan a cikin sa ne Allah ya saukar da Qur'ani. Wai shine ake tambaya, wai a nan gurin shi Qur'ani ne Allah ya girmama ya saukar da shi a watan Ramadana gaba ɗaya, ko Ramadan ɗin ne Allah ya girmama ya sauke masa Qur'ani a cikinsa, kuma daren Lailatul Qadr wacce ake fafatawa ana neman ta goma ƙarshe? So Allah ya saukar da Alƙur'ani gabaki ɗaya. A cikin Suratul Dukhan Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, aya ta 3. Mun saukar da shi a dare mai albarka, lalle mu masu yin gargaɗi ne. A cikin Suratul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. To kaga ana an nuna mana a dare ɗaya an saukar da shi. Wani mutum ya zo ya tambayi wato Abdullahi da Abbas, ya ce shi fa gaskiya bai gane wani abu ba. An ce an saukar da Qur'ani a daren Lailatul Qadri a watan Ramadan. Ya ce kuma amma gashi yana gani Annabi ya yi shekaru an saukar masa Saukar da shi a watan Zulhajji, an saukar a Muharram, an saukar a watan Safar, an saukar a watan Rabi'ul Awwal, an saukar a watanni duka duk ana saukarwa. Yace ya kasa haɗa wannan abu. Sai Ibn Abbas ya ce masa a'a, ai saukar kala biyu ce. Saukar da shi a dunkule ga baki ɗaya a daren Lailatul Qadr. Sauran saukarwa na biyu shi kuma shine ake ta tsatsakurowa ake saukewa annabi har tsawon shekara 23. Haka Ibn Abbas ya masa bayani kuma ya gamsu. Da haka babu iskali, Ƙur'ani an saukar da shi a cikin watanni ko in ce shekaru 23. To sai tambaya. Wasu malaman a cikin maganganunsu suna cewa saukar Ƙur'ani ƙwaya ɗaya ne, ai kun san ilimi yana da yawa. Duka wannan bayanin suka ce a'a, ƙwaya ɗaya ne, ba ƙwaya biyu ba ne. Suka ce duk ayoyin da suka ce an saukar da shi a dare ɗaya, to suna nufin fara saukar da shi ne. Shi ne aka fara saukar da shi, aka girmama watan Ramadan, aka fara saukar da Ƙur'ani a cikinsa, amma ba complete ba. Daga nan sai da shekara 23 ana saukar da shi. Haka wasu malamai wato suka yi bayani. To amma dai ayoyi na Alƙur'ani sun tabbatar mana da cewa lallai yana sauka guda biyu ɗin nan, kamar yadda na faɗa. Bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Kuma an tambayi Ibn Abbas ya faɗa ya ce innahu unzila fi Ramadana fi Lailatul Qadr fi lailatin mubaraka jumlatan wahida, thumma unzila ala mawaqi'in nujumi tartilan fi shuhuri wal ayyam, inji Abdullahi ibn Abbas. Dan haka yanzu mun fahimci cewa Allah ya saukar da Ƙur'ani daban-daban a hankali a hankali. To sai tambaya ta biyu, me yasa Allah bai saukar da Alƙur'anin wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dare ɗaya a dunkule ba kawai in bulk? Me yasa? Bai zai iya ba ne? Zai iya, kamar yadda ya wuce. Amma abun mamaki, da aka zo za a sauke manzo Allah sai da aka yi shekara 23. Dalili na farko shine tafkhim amrul Qur'an wa amru man nazala alaihi. Malamai suka ce Allah ya yi ne don ya girmama al'amarin Qur'ani da kuma ya girmama al'amarin wanda aka saukarwa da Alƙur'ani ɗin, kuma don ya yi wa halittar sammai ga baki ɗayansu bayani cewa wannan Ƙur'ani shine littafin ƙarshe da Allah ya yi alƙawari zai saukar wa wani annabi cikin annabawa, shi ne Annabi Muhammadu, kuma shi ne cikamakin annabawa. Amma sauran littattafai dare ɗaya aka saukar da su. Yanzu kamar Attaura, a dunkule Ubangiji kawai ya saukar da ita. Har ma Yahudawa suna cewa in dai wannan Ƙur'anin gaskiya ne kuma daga sama yake, laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa Allah bai saukar wa da annabi alqur'ani jumla ɗaya a dunkule lokaci guda ba, kamar yadda ya saukar masa Attaura? Suna challenging Qur'ani, me yasa sai da aka yi shekara 23 ana saukarwa da annabi? Me yasa? Me yasa ba a yi masa kamar yadda aka yi wa Annabi Musa ba? Shine laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ya ce kadhalika linusabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Mun yi wannan ne dan mu tabbatar da zuciyarka ya Muhammad. Muka karanta maka shi a hankali a hankali karantawa. Kenan Allah ya saukar masa shi gradual, a hankali a hankali, don ya tabbatar da zuciyarsa, ya gaya masa, ya riƙe, ya haddace, ya karantar, a yi aiki da shi. In an gama a daɗa turo wasu ayoyi a saukar, ya riƙe, a haddace. Idan yadda za ka gane hikimar haka shine, yanzu a ce da kai ana so ka haddace Ƙur'anin nan a yau. Yau kawai ibada ne sai ka haddace shi a yau.
Harufansa da kalmomin da ke cikinsa. Ai da mutane za su sha wahalar gane shi, abun ya yi musu yawa. Shi sa Allah ce kazalika linuthabbita bihi fu'adak. Sannan akwai wani sirri na Allah da yake komawa kan ijazul Qur'ani dan a nuna masa an saukar da Qur'anin nan ne a jere a jere, daga wannan sai wannan. Mu'jizar Qur'ani a nan shine sai kaga mutane sun aikata wani abu, sai Qur'ani ya sauka, sai a ƙyale su. Suna aikata wani laifi, sai a saukar da Qur'ani, sai a shiru. Sai kuma sahabbai sai su yi tambaya, sai kuma Allah ya saukar da Qur'ani. Yas'alunaka anis sa'a, yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka, yas'alunaka. Su tambayi annabi, kuma Allah ibada ansa, kuma a saukar da ayoyi a ce kuma a haddace su a karanta su a bauta Allah da wannan. Wannan kadai yana nuna mana cewa ashe Alƙur'ani amsar tambayoyin sahabbai ne da yawa daga ciki, da kuma warware matsalolinsu na rayuwa yau da gobe, da nuna ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa tabaraka wa ta'ala. Kaga an nuna mana al'amarin Allah kuma yana yin sa hankali. Wani zai iya cewa to ai da an saukar da shi, to ai sammai da ƙasai ma da Allah ya zo halitta sai da ya kwana 6. Amma ai Allah ya isa ya iya yi a saƙon ɗaya. Shi ne innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji in yayi nufata cewa yake kasance, sai kuma abin ya kasance. Amma ka duba da ya zo halittar sama da ƙasa, sai da ya halicci, sai da ya kwana 6. Shi ne ma Yahudawa mutanen banza suke cewa ai da ya gama halittar ne ya gaji, shi ne sai ya huta ranar Asabar. Shi yasa ya zama shi ne fa aka sa fa hutun weekend da ake da shi ma. Wallahi su ma nasara suka ce to ai ya kamata a ɗan huta ranar Lahadi. Shi ne asalin hutun Asabar da Lahadi da muke gani. Idan an bi tarihinsa ma zagin Allah ne. Wanda yau musulmi zai ƙi buɗe shagonsa saboda Asabar da Lahadi, saboda bala'in jahilci. Wallahi tallahi cewa suka yi Allah ya gama gajiya ne da ya halicci sammai da ƙasai tunda ya kwana 6. To cikatan satin sai ce bari ya huta. Zagin Allah aka yi aka ce gajiyayye ne, amma yau ka duba Asabar da Lahadi inda ta zama ba ni sunan shi, inda ta zama hutu. Gani ma ake yau in kana aiki Asabar da Lahadi kamar wani mujirmi ne kai. In kana so ka samu sauƙin gosulo a garin nan Asabar Lahadi, ka san cewa yanzu saboda lalacewa har 'yan adaidaita sahu akwai wanda baya fita Asabar da Lahadi. Sai ce a weekend ne. Shi sai dai weekdays zai aiki. To ku sani. Shi yasa duk inda yadda musulmi zai iya ƙoƙarin yaƙar harkar Asabar da Lahadi nan, to wallahi ya yaƙe ta. Yanzu haka ƙasashe na musulunci na Larabawa da yawansu yau Asabar ɗin nan yau za su koma karatunsu na jami'o'i na semester da ake yau Asabar. Su karatun suke Asabar da Lahadi, su huta ranar Juma'a. Wasu ranar Lahadi suke farawa. Yanzu kamar jami'ar musulunci ta Madina sun dawo suna fara karatunsu, Monday su ita ce Lahadi. Lahadi ita ce ranar farko. Da hadda Asabar, mu lokacin da muka yi karatu ma Asabar ce ranar farko. Asabar. Amma mu yanzu Najeriya ka isa. Yanzu satin can da ya wuce muna da wata lecture a jami'a da muke saboda congestion abubuwa sun yawa. Aka sa mun lecture ta ranar Lahadi da ɗalibai. Wallahi da na je ba wanda ya zo. Ko mutum ɗaya ba wanda ya zo. Saboda me? Saboda ran Lahadi ne. Sai ka ce aka ko duk musulmi ne. Ba su zo ba. Na ce to ko akwai attendance. In zuba maki mai rugugu a ranar. Empty attendance ƙwarai kuwa. Haka za ta wannan makin a haka zai tafi a iska. Zan ba wa kaina ni da na zo. Malam an gama da mu. Yanzu mai shago yana sai da kaya, wallahi tallahi ran Lahadi ba sa fitowa. Ko satin nan sai da na zagaye garin nan. Ranar Lahadi na zagaya nake gaya wani muna mota, na ce kaga lalacewa al'ummar musulmi ko? Duk wannan titin na Ibrahim Taiwo sai da na bi shi na Ba sa fitowa. Ƙarfe 11, 12, shaguna duk a rufe. Suna nan sun taimaki arna, arna suna coci, su kuma suna cikin unguwanni, su ma they are celebrating Sunday. Ko dan kare wannan ka'ida ma bai kamata ka fita da asuba ba. Wallahi sai fita ran asuba ranar Lahadi da asuba buɗe shago. Ko ba ya zo ko ba, wallahi sai an fita. To ba sa zuwa. Yanzu in za ka sai kaya a kasuwannin nan, bari in gaya muku lalacewa. Gyaran mota kake yi, to yanzu kusan ma ba za ka kai gyaran mota ba ran Lahadi, saboda za a ce maka ba spare part. Me yasa? Saboda duk masu sai da kayan spare part ɗin arna ne galiban. In ma akwai musulmi, to su ma suna goyon bayan su, ba za su buɗe ba. In ka ci sa'a rodi ma za ka saya ka je ƙofar ruwa, sai ka samu da yawa ba su buɗe ba wallahi. Katako za ka saya, sai a ce ma Sunday ne. Magani za ka saya, sai a ce maka Sunday ne. Kayan gini za ka saya, sai a ce maka Sunday ne. Fenti za ka yi, kayan fenti Sunday, Sunday. A Kano. So yanzu ka taɓa zuwa kudu a ce wai ranar Juma'a ne ba za ka samu wani abu ba? To mu saboda lalacewa Juma'ar ma wasu ma wallahi tallahi ba sa zuwa sallar Juma'ar, zama suke a shagon su ranar Juma'ar, su ƙi zuwa Juma'ar don su yi ciniki. Amma kaga ranar Lahadi sai su ba za su zo ba. Wai a ce mai motar haya wai zai zauna wai bare fita ran Lahadi ba. Na shari'ar musulunci bata ce a huta ranar Juma'a ba, amma mutum yana da ra'ayi ya huta ran Lahadi saboda ibada da mutum zai yi. Shari'a bata ware wata kwana ta ce wai a sati wai kar a je kasuwa ko kar a yi sana'a ba. Na mun maganar makarantun mu kam shi kenan ai. Yanzu akwai islamiyya, wasu islamiyyun ma da Asabar Ladi ba a karatu. Wallahi islamiyya ce sai a ce a weekend, weekend. Ai mun shiga uku wallahi. Al'amura sun lalace. Da makarantar mu da muka buɗe ta boko, mu muna yi ne Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, kwana 5, Alhamis, Juma'a ba karatu. Mun yi shekaru muna wannan. Ni ne daraktan makarantar, amma wallahi ka ga takardu da aka yi ta turo mun. Shekaru muka yi muna fafatawa da jami'an gwamnati. Da ƙarshe dai da aka muna buɗewa aka turo aka ce to wallahi za a rufe makarantar. Bara a yi na ce meye dalilin da ya sa sai Asabar da Lahadi? Dole muka caji. Sai su rufe makarantar. Yahudanci a karan kalla da Nasaranci. Mun wayi gari yanzu su muke bi kawai. Ba wani arnan da yake respecting ranar Juma'a. Akwai? Babu. Ba wanda yake jin cewa yau Juma'a ce ranar musulmi ne, bari ya girmama ta. Kuma yanzu za ga wulakancin da ake wa musulmi yau a ƙasar nan. Wallahi muna da labari akwai jami'o'i da makarantu da kwalejoji suna sawa yara jarrabawa ranar Juma'a kuma ya ci karo da sallar Juma'a. Sai a ce maka jarrabawa za a yi ta 12 to 2 ran Juma'a, 12 to 2. Yanzu dan Allah tsakanin 12 zuwa 2 duk musulmin kirki ai yana da masallaci, mace ko namiji. Amma wallahi akwai examination officers da suke fixing exams a ƙasar nan ranar Juma'a ƙarfe 12 zuwa 2, ko kuma a sa wa yara jarrabawa ƙarfe ainihin wato 11 zuwa 1. A fixing wa yara jarrabawa a jami'a 11 zuwa 1, ko a fixing wata lecture ta promotion exam ta wasu ma'aikatu ko da makamancin wannan ranar Juma'a tun daga safiya har zuwa yamma, kuma a cikin tsarin babu lokacin fita sallar Juma'a. Wani jami'i ya bugo mun waya don ku gane lalacewar musulmi akan rashin mutunta Juma'a da zuwa Juma'a. Ya ce wallahi malam ni abu ne yake damuna.
Ce me faru? Ya ce wallahi malam, ogana ne, ni orderly ɗinsa ne, ina bin sa da bindiga ina kare shi. Musulmi ne, ya ce amma wallahi baya juma'a ko bai damu da ita ba, baya ma warewa yin juma'a ne ko Litinin ko wani abu. Ya ce aiki kurum. Ya ce mu kuma ƙananan ma'aikata ne, mu musulmi ne. Shi ɗin ma musulmi tunda shi ya lalace bai zai ba. Yanzu sai yanzu in bi mutum ranar juma'a, ya ce malam, ina ganin musulmi suna tafiya sallar juma'a, ni kuma an rataya min bindiga ina kare wani ɗan adam. Na ce wallahi ka rabu da shi, ka yi masa bayani ko mala'ika ne shi, ka ce masa ranka ya daɗe, ni musulmi ne, duk ranar juma'a akwai sallar juma'a a kaina, ina zuwa sallar juma'a. A ƙyale ni in je in sallah. Akwai su barkatai a cikin sojoji ba sa zuwa juma'a, barkatai a cikin 'yan sanda, barkatai a cikin immigration, barkatai a cikin custom. Wani tsabar bala'in aikin ofis ne, wallahi tallahi zai zauna a ofis an kunna masa AC ana ta tafiya sallar juma'a kawai saboda shi yana aikin ofis, wallahi ba sa zuwa. Na ce yanzu kai akan albashin da ake biyan ka bai kai 100,000 ba, za ka waye gari ka shekara 2 3 ba ka sallar juma'a, kana raka wani, kana rataye bindiga kana raka wani. Kuma ya ce wallahi malam, dan wulakanci wani lokacin ba ma fita zai ba, yana ofis a zaune, za mu zo mu zauna muna zaune muna jira, saboda sai a ce wataƙila oga zai yi magana zai fita. Ya ce malam, mun ƙi mu je mu bauta wa Allah amma muna bautar wani ɗan adam. Na ce ku haɗa kai ku gaya masa ya nemi arne ya yi gadinsa, tunda shi ma ɗan uwan arnan ne, yawwa ya nema wani arne ya yi gadinsa a lokacin sallar juma'a, ku kuma musulmi ku je ku yi sallar juma'a. Idan bai zai bari ba ka nemi canjin aiki a canja maka wani. In abu ya gagara, in ka bar aikin akan haka ma baka zuwa juma'a, wallahi Allah zai canja ma wanda ya fi shi. Na loda shi sosai ya ɗauka, ka san ofisa in kai masa abu na ce wallahi malam haka za a yi. Na ce bayani za ka masa, kar ka zama bawa, ka ji kana jin tsoron sai ka ce wani mala'ika a gabanka. Shi ɗin wa? Oga, akwai wani oga da ya wuce Allah? Babu wani oga da ya wuce Allah. Ya zan zo maka bauta ya ƙi zuwa sallar juma'a. Ina wannan bayani ne saboda wallahi jami'an mu musulmi, billahi azimu, ku ji tsoron Allah, ku ringa kulawa da hakkin Allah a cikin ayyukanku na gwamnati wallahi. Ya za ku ajiye ma'aikata ku hana su zuwa sallar juma'a? Yanzu wani abun bakin ciki labari aka kawo mana a nan garin Kano, a nan Kano akwai kamfanoni na wasu kafirai ko 'yan China ne ko 'yan ina ne, wallahi ba sa bari a je juma'a. Kuma gwamnati ta san da su. Ma'aikatan nan sun fito sun yi kuka a gidan rediyo, sun yi magana cewa hukuma ta taimaka musu, an zo sai a sa musu dutin su hana sallar juma'a. Da aka yi magana suka ce wanda zai yi wanda ba zai ba ya tafi. A nan Kano su in sun kulla mashin ɗinsu ba za su kashe ba. Da haka sai a sa maka dutin ka kana aiki, kana nan kan inji, kana ta fama ana ta huɗubar juma'a, kana can gindin inji kana kwance. Wani ya bugo mai yana tambaya ta, na ce ai wannan aikin bai halatta ba ai. Wallahi bai halatta ba. Wallahi aikin da musulmi zai je wai bare fita sallar juma'a ba bai halatta ba. Na yadda larura rana ɗaya rana biyu larura yana iya faɗowa, wannan yana iya faruwa. Amma ya zama diman da'iman constantly kullum kana can kana bautar wani kamfani wai kana aiki wai baka zuwa juma'a. Da wani dalili? Ai ko ba masallaci a wurin da kuke aiki, ai ya kamata ku haɗu ku huɗu, biyar, shida, bakwai, 10, 11, 12. Dama mutum 12 za su iya juma'a. Wallahi ku haɗu ku tashi wani ya muku huɗuba. Ko bai iya larabci ba ya buga ta da Hausa, kai ko da turanci ne. Wallahi tallahi ya tashi ya turancinsa minti 2 minti 3 ya ce qumu ila salatikum. Ku buga sallah ku wallahi. Munafiki ne fa duk wanda ya jera juma'a uku baya yi a shari'ar musulunci ya zama munafiki. Me hukuncin munafiki? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. So ofisoshi manya-manyan ma'aikatu da gwamnoni da ministoci da sanatoci da suke da orderlies ɗinsu da direbobinsu masu raka su, ku ji tsoron Allah da kuke hana su zuwa sallar juma'a. In kai ka yadda za ka iya ɗaukan azabar da Ubangiji zai maka in baka zuwa juma'a saboda kana aikin gwamnati, to bai kamata ka ɗaukar wa kanka azabar wato ma'aikacinka da yake ƙasa da kai ka hana shi zuwa juma'a. Ko ka ga Alhaji baya zuwa juma'a, ya ajiye direbansa a ƙofar gidansa, ranar juma'a yana zaune yana jiransa, wallahi bai zai fita juma'ar ba kuma bai zai bar direban ya je juma'a ba, kuma ko da a maƙota ne. Wani ya zo yana magana, shi ma jami'i ne, Ya ce wai wata ran ya fito bai gan shi ba, sai aka ce ai he goes to pray, go and pray. Sai ce ko musulmi ne ya kira shi, sai ce wai kai yaya ne sai zo ina neman ka ban same ka ba? Ya ce ranka ya daɗe, sallah zan yi. Ba za ka yi sallah a nan ba? Sai ce ai juma'a ce, ai ba a yi mutum shi kaɗai. To ni ba na so ina zuwa ina neman ka ba na samu. Shi ma ya bugo min waya, na ce ka rabu da shi. Ka ce wallahi ranka ya daɗe zan yi sallah. In wannan kakin ne ga kayan ka na cire maka na baka. Yaya mutane za ku zo kuna bauta duniya ku ki ku bauta Allah? Aikin gwamnati hauka ne? Ka je kai aikin da zai kai ka wutar jahannama? Kana jin kana da wani malami da zai iya baka fatawa? Ka je kullum baka sallar juma'a saboda kana raka wani da bindiga baya? Ya zo ya ritaya ma bakin ciki ya ishe ka, kayi masa bautar shekara kaza ya haramta maka juma'a. Kai mutum musulmi ya zama yana kulawa da addininsa a ofishinsa, a wurin aikinsa wallahi. Kar ka yadda a ɗora maka wani aikin da zai hana ka, ko a zo a sa wani mitin. To ai ana mitin, ai ana kaza, mitin ɗin banza. Ku rufe mitin ɗin. Ko mitin ɗin jami'a, ko mitin ɗin senate, ko mitin ɗin wane ne, ko kaza kaza. Wasu saboda bala'in tsoro, tunda akwai arna a cikin ma'aikatan, ana jin tsoron a ce bari a fita sallar juma'a. Mutane a zo ana manyan mutane suna mitin, ba za a iya fita a je a juma'a ba saboda kar a ce wai kaza da sauransu. Kai bari in gaya muku lalacewar musulmi wallahi yanzu a ofisoshi na gwamnati ta kai ga za ka tarar da shugaba ko na jami'a, shugaba ko na wata ma'aikata, shugaba ko kaza zai zo ya saka mitin a zo a fara tun ƙarfe 10. A zahar ta yi wallahi shugaban nan a matsayinsa na ciyama ba zai iya cewa jama'a mu tsaya mu je mu yi sallah mu dawo ba, ba za su iya ba saboda akwai kirista a ciki mutum ɗaya ko biyu, saboda mugayen ƙazamtar mutane. Wallahi kaga abun mamaki, za a sa akwai lokacin a je a yi break a ci abinci, sai a sa ƙarfe 2 a dawo 2:30. Amma la'asar fa babu lokacin la'asar. Shugaban ciyaman ɗin kuma wanda zai tashi sai ya tashi. Kana shugaba mai amfanin ka baka iya bawa Allah lokaci, kuma sai ka samu matsala ka zo masallaci ka ce a yi maka addu'a, ka je malamai su yi maka addu'a, Allah ya tsare ma kujerarka. Ya Allah zai tsare maka kujerarka, mutumin banza baka iya kula haƙƙin Allah. Wallahi Allah bai zai tsare, kuma ka fara gamuwa da bala'i da masifa kenan. Shi yasa za ku yi ta wahala, wasu zo suna bin ku, suna muku bita da kulli, kuna ƙoƙari amma ba san kuna ƙoƙari ba saboda ba kwa yi wa Allah ƙoƙari. Ka zo kana yin bautar ɗan adam, aikin duniya, aikin gwamnati, ka yi kai sallah. Wani ya ce min malam wallahi aka shiga wani mitin ɗin, wallahi malam sai ka ga ayi azhar musulmi ne duka, wallahi ba wanda zai fita saboda yana jin tsoron ciyaman ɗin mitin ɗin bai tashi ba. Ciyaman ɗin banza, ciyaman ɗin wa? Ka fita ka je kai sallah. Amma yana zuwa ka shirya fitsari, larura ne ko? To sallah ma ta zama larura, fita kawai. Ka ɗan yi tari kamar za ka yi atishawa, kamar za ka fita waje, ka je ka ɗan tofar da yawu, daga nan ka wuce ka je ka yi sallar ka dawo. Irin waɗannan abubuwa wallahi matsaloli ne da suke cutar da musulunci da musulmai a cikin ofisoshin gwamnati. Kuma ina kira ga 'yan uwa, duk wanda ya zama shugaba jagora a wani wuri ya kula da haƙƙin Allah, ya kula da dokar Allah. Za ka zo ka yi ritaya ranka ya daɗe, ka zo ka zauna a gida, abin da ka tara ya ƙare, Allah ya cire mai albarka. A lokacin ba motar 'yan sanda, ba motar mobile a bayanka, ba wata bindiga da za ta yi gadin ka, ba motar gwamnati, ba wannan ƙatuwar kujerar da ƙaton abin da kake ba da umarni babu. Kana gida gindin matarka, sai ka tuna ka shekara kaza a ofis ba ka sallah. Wata mata take cewa wallahi Alhaji, ta ce malam wallahi malam sai ya dawo gida ya ta haɗa sallah, ya tashi ya ƙad ƙamatu sala ƙad ƙamatu sala ya buga azahar, sannan kuma ya tashi ƙad ƙamatu sala ƙad ƙamatu sala ya buga la'asar, sannan kuma ta ce baya dawowa fa gida wani lokacin sai 10, sai 11, sai 12, ya tashi ya ƙad ƙamatu sala ya yi magariba. Ta ce muna kallon sa da 'ya'yansa muna jiransa. Alhaji me ake ce? Wallahi salloli bai bari ba, kullum haka yake. Me yake? Aikin gwamnati. Wannan aiki Allah wadaransa, ya zama aikin banza, aikin da zai hana ka musulmi kai sallah. Amma fa duk abin da yake bai isa ya fita ba kuma ran Lahadi. A ran Lahadi ai ranar Kiristoci ne, ai dole a fita, ai dole a zauna. Yana gida sai a weekend ne, weekend ne. Ku kula, ina wannan magana saboda akwai samari matasa nan gaba Allah zai mai da ku manya, ko mutum zai samu wata kujera ta Lallai ku kula da sallah. Allah ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, was salatul wusta, musamman sallar asar, wa qumu lillahi qanitin. Allah ya dada faɗa ya ce shugabanni na ƙwarai masu matsayi su ne alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari wa lillahi aqibatul umur. Alladina in makkannahum fil ardi, waɗanda in muka kafa su, muka ba su ƙarfi a bayan ƙasa, muka ba su mulki, muka ba su sarauta, muka ba su shugabanci, suka samu dama, aqamu salata, suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna umarni da kyakkyawa, suna hani akan mummuna. Me amfanin mutum ya zama darakta ko ya zama babban ma'aikaci a ma'aikatarsa amma ya hana a sallah? Me amfani? Ba amfani. Wannan kenan dalilin da Allah ya saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani dan ya tabbatar masa da hukunce-hukuncen wato addini. A cikin Alqur'ani akwai abin da ya fara sauka, akwai kuma abin da ya zo na ƙarshe. Awwal ma nazal, farkon abin da Allah ya fara saukarwa Alqur'ani, malamai suka ce Iqra, ayoyin nan guda biyar na suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Nana Aisha. An samu wata riwaya da ta zo daga Jabir dan Abdullah, yana cewa farkon abin da Allah ya saukar a Alqur'ani shine ya ayyuhal muddathir, suratul muddathir ita ce farkon abin da ya sauka. An samu wata riwaya da Imam Suyuti ya kawo, riwaya ta uku, cewa farkon abin da ya sauka shine suratul Fatiha, kamar yadda ya zo a cikin Al-Kashaf, ya ce Ibn Abbas da Mujahid sun tafi ila anna awwal suratin nazalat, su kuma suka ce Iqra, sun fifita ra'ayin Iqra. Da haka malamai suka inganta cewa suratul Iqra ita ce farkon sauka. Amma malaman tafsiri da yawan sun tafi akan suratul Fatiha ita ce farkon sauka, sai dai wannan magana ba ta kai wancan ta farko ba. Ina fata ana fahimta. Akwai wata riwayar ita ma da Suyuti ya ambace ta a cikin littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, riwaya ta huɗu kenan, cewa abu na farko da Allah ya saukar shine bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. Awwal ma nazala min al-Qur'an bismillahir rahmanir rahim. Amma a surori Iqra ce. So abin da yake ne mafi inganci shine Iqra, kamar da kowa a ya sani cikin malamai sun faɗa. To me ƙarshen abin da ya sauka? Sai ya sauka. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari daga Ibn Abbas, shi ma a ƙarshen abin da Allah ya saukar na Qur'ani ya ce ayatul riba. Akhiru ayatin nazalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ayatul riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ayat suratul Baqara ta 278. Wannan shine ƙarshen abin da ya sauka, sai sauka a wani ƙauli kenan. Wani zancen Imamu Nasa'i da Imam da Ibn Mardawaihi da Ibn Jarir sun ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ƙarshen abin da Allah ya saukar wa Annabi shine ayat suratul Baqara ta 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan shine abin da ya sauka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. An samu wata riwaya ta uku da suka ce ai ƙarshen abin da Allah ya saukar shine doguwar ayar nan ta suratul Baqara, ayatul daini kenan, aya ta 282, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. To wanne ne zancen da yafi inganci? Zancen da yafi kowanne inganci a cikin waɗannan maganganu na ƙarshen abin da ya saukar a Alƙur'ani shine ayar nan ta wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron, ku kiyaye wata ranar da za ku koma zuwa ga Allah, ya ku mutane. Akwai wata rana wallahi za ku koma zuwa ga Allah. Turja'una fihi ila Allah Nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata, ba zalunci. Dan Allah ya nuna mana wannan gidan ba gidan zama ba ne, sai ya rufe mana ayar da take magana akan kiyama. Ku ji tsoro. Allah da kansa ya ce ku kiyaye wannan rana, turja'una fihi ila Allah, za ku koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji wani? Ina tsohuwarka? Ina babanka? Ina makocinka? Ina abokinka? Ina malaminka? Ina wani da muna tare da shi a nan? Ina yake? Ya tafi. Kuma sai kun tafi. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai sai ta da mutuwa. Ko ka shirya zaman duniya ko baka shirya mata ba, ko ka tara mata ko baka tara mata ba, ko kana son ka rayu ko baka son ka rayu, ko kai waye, ko kai shugaban kasa ne, ko kai soja ne, ko kai gwamna ne, ko kai kwamishina, ko kai sanata, ko kai sarki ne, ko kai malami ne, ko kai wani basarake ne, ko kai waye ne, kada ka yadda zaƙin mulki da jin daɗin rayuwa ya ɗauki hankalinka ka ɗauka cewa ba za ka mutu ba. Billahi azim sai ka mutu. Kuma in kai wasa ma mutuwar, wato za ka mutu ne ba tsammani. Malamai suka ce duk wanda ya nisantar wa kansa mutuwa, to ya saurare ta ba tsammani. Kun gane jawabin? Duk wanda yake jin cewa ba yanzu zan mutu ba, to ya yaudar kansa kuma ya shirya ga tana a gabansa. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kaji Qur'ani malam. Ga ya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutuwan da kuke gudu, ku ruga da gudu, Allah ya san halin mu, ba ma san mutuwa wallahi. Akaram kallah, mutuwa ba ta yi ba, ba daɗi, ba ma so, gudun ta muke, tafiruna minhu. Sai Allah ya ce fa innahu mulaqikum, ai za ku haɗu da ita a gaba ne. La ilaha illallah. Ba ku gane jawabin ba. Ka ruga da gudu kar ta biyo ka ta baya ko? To kawai sai dai ka tarar da ita kawai, ashe jiran ka take ma ta wuce ka ma, datse ka za ta yi kawai. Wani bawan Allah malam bai da lafiya, sai yake ce wa ‘ya'yansa, yanzu mutuwa zan yi, yanzu mutuwa zan yi, da Allah duk wanda ya zo gaishe su, da Allah kuma addu'a kar na mutu, ba na son mutuwa. La ilaha illallah. Ciwo yake yi, ‘ya'yan su ce, amma ba za ka mutu ba, baba, ba za ka mutu ba. Yanzu mutuwa zan yi, yanzu kan dai mutuwa zan yi, kan dai mutuwa zan yi, da Allah malam ai mun addu'a kar na mutu yanzu, ba na son mutuwa nan. Kwatsam wata rana an tafi bayan an rufe, an tafi yana asibiti, kawai sai dai aka tarar da washe gari aka ce to jama'a sai dai haƙuri fa, Alhaji ya ƙara gaba, Alhaji ya tafi. Tab, Allah kenan mai maganin mutane. Ai ka san me maganin mutuwa malam? Zuwa sallah, ka ta sallah, ka ta karatun Qur'ani, ka gyara aqidarka, ka yi gaskiya, ka ci halal, ka ta ibada, ka bautar da kanka, ka ji cewa kai bawan Allah ne, ka ta ibada. To shine maganin mutuwa. Ba za ka ji tsoro ba dan ta zo ta same ka, saboda ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Amma ka zauna kana iskancin ka, kana rashin mutuncin ka, ko ka ce wai baka so ka mutu, wai amma addu'a ka mutu. In ka haɗu da wani mugu ma bayan ya gama gaishe ka ba zai ɗaga hannu zai roƙi Allah ba, kashe shi. Wallahi wani mugu haka zai maka, kuma in mai karɓar addu'a ne kaga shi kenan Allah ya karɓa addu'arsa sai ya kashe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa. Waɗannan su ne abubuwan da wato Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Ƙur'ani dangane da saukar da shi, kuma daidai gwargwado akwai mujizozi da suka tabbata dangane da ba ni sunan shi Alƙur'ani da ya saukar da shi. Akwai ayoyin Makka, akwai na Madina, shi ne ake ce almakki wal madani. Su ma wani ilimi ne mai zaman kansa. Akwai wanda ayoyin da suka sauka a Makka amma hukuncinsu hukuncin Madina ne. Akwai ayoyin da suka sauka a Madina amma hukuncinsu hukuncin wato Makka ne. Ku gane wani abu guda, ya ake gane wato ayoyin ko surorin Makka? Akwai yadda ake gane su 'yan Makka. Kaga Ƙur'anin mu na Warshu ko alarammomin masu hadda Ƙur'ani na Warshu, kowace aya, kowace sura kana gamawa sai ka ce makiyatun wahiya.
Ko madaniya ce ko Makkiya, a haka muka yi ta haddacewa, aka yi ta haddacewa. Sai an gaya maka ayan nan Makkiya ce ko madaniya ce. Duk surar da kaga akwai sujada a cikinta, to yar Makka ce. An gane? Duk sura mai sujada a cikinta, to wannan sura yar Makka ne. Duk surar da kaga akwai lafazin kalla, galibin su kalla kalla, to yar Makka ce. Duk surar da kaji akwai ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, majoratin su yan Makka ne. Ana iya samu wani din sai kaga yar Makka ce amma ayoyin na Madina ne, ko kuma ayar yar Madina ce amma hukuncin ta Makka ne, kamar yadda na muku bayani. Duk surar da kaga akwai kissar annabawa da al'ummomin da suka gabata, to wannan sura yar Makka ce. Ma'ana a Makka aka saukar da ita, tunda farko ne kenan lokacin Allah ya ba wa annabi labarin annabawa. Duk surar da kaga akwai kissar annabi Adam da Iblis, to kawai yar Makka ce, automatically kawai yar Makka ce. Duk surar da kaga an buɗe ta da alif lam mim ko alif lam ra ko hamim, duk wannan yar Makka ce, amma banda wato suratul Baqara da Ali Imran. Yar Madina kuma duk surar da kaga Allah ya yi bayanin wata farilla, wani abu na farilla, farida, ko kuma Allah ya bayanin haddi, akwai hukuncin haddi, to wannan ayar ko surar yar Madina ce. Duk surar da kaga akwai bayani akan munafukai, to automatically surar nan yar Madina ce. Duk surar da kaji akwai jayayya da Ahlul kitabi, annabi ya faɗa sun faɗa, Allah ya faɗa sun faɗa, to wannan sura ita ma yar Madina ce. Duk surar da kaji an fara ta da ya ayyuhal ladina amanu, in Allah ya so yadda ai ko ayar da take an fara ta da wannan, to insha Allah ta'ala wannan sura ne ko aya ne yar Madina ce. Wannan wasu wato bincike ne da malamai suka yi ta yi a lokacin ba ni sunan shi da za a ware da Makki da Madani, ayoyin Makka ko surorin Makka da na Madina. Alhaji Ambursa satin da ya wuce ya yi mun wata tambaya ga can yana zaune, da aka ce an yi jam'ul Qur'an, an haɗa Alƙur'ani a lokacin Abubakar da lokacin Sayyidina Usman. Ya ce kenan a lokacin manzon Allah ba a haɗa Ƙur'ani ba? Shi eh kenan, to babu sahabbai kenan da suka haddace Alƙur'ani tunda an ce ba a haɗa shi ba. A'a, dama na ba shi ansa na ce masa ba haka ba ne. A lokacin annabi ɗin akwai wanda sun haddace Ƙur'anin a haka ɗin a wawwatse a rarrabe yake. Na gaya muku a lokacin annabi Ƙur'ani a rarrabe yake, wata ayar a Madina, wata ayar a Makka, wata ayar a wani ƙauye, wasu ayoyin ko wata surar suna tare da wani sahabi yana can wani gari, sun rarrabu. Amma saboda basira malam da ƙwaƙwalwar sahabban nan malam, wallahi akwai waɗanda sun haddace Ƙur'anin a haka ɗin, suna da ayoyin wannan na garin can, suna da ayoyin duk sun liƙa su a cikin ƙwaƙwalwarsu malam. Ubay ibn Ka'ab yana cikin su, Mu'adh bin Jabal yana cikin masu wannan haddar, Zaid bin Sabit yana ciki, Abu Zaid duk yana ciki. Sun haddace din Qur'anin mufarraqan, a rarrabe, hafizu jami'al Qur'ani mufarraqan, sun haddace Qur'anin gabaki ɗaya yana rarrabe, a rarraben kuma yana cikin kwakwalwarsu a rarrabe. Kuma abun mamaki, a lokacin ba haddace kaɗai ba, ƙwarewa. Bayan an haddace kuma sai an gaya maka yanzu haka ayar tana gari kaza, kuma na karɓo ta ne a wajen wane, duk Ƙur'ani gaba ɗaya. Ai mu yanzu hadda mu ta ƙwaƙwalen mu ai yanzu ta wasa ne ai. Ƙwaƙwalen Facebook da WhatsApp, ƙwaƙwalen kallon YouTube da kallon mata, ƙwaƙwalen jin kiɗa. Ina ai sun lalace ƙwaƙwale ai. Ga masu ibada da gaske, sai mutum ya jawo maka aya ya ce wannan aya na karɓe ta a wajen wani a gari kaza. Duk Ƙur'ani gaba ɗaya ka rutsa shi. Ibn Abbas yake cewa, Ibn Abdullah bin Mas'ud ne ina jin shi ma ne, ya ce wallahi babu wata aya da take a cikin Qur'ani face sai na san a ina aka saukar da ita kuma akan me aka saukar da ita. Ka zaunar da shi duk aya ka rufe ido ka jawo ka ce wannan aya daga ina take, wallahi zai gaya maka ina. Yanzu mu haddar da muke yi muna haddace asbabun nuzul, Kawai a yi sautin a fitar da Ƙur'ani. Da kuskure ne wannan. In ka karanta Ƙur'ani ya kamata ka san ma'anarsa, ya fi tasiri a zuciyarka kuma ya fi albarka ga su waɗanda kake karantawa. Kenan ana bin ku bashi bayan ku haddace Ƙur'ani, ku haddace ma'anarsa. Malaman Islamiyya masu saukar Ƙur'ani, in an yi saukar Ƙur'ani to wata ran kuma a zo a yi saukar tafsirin Ƙur'ani ko saukar tarjamar Ƙur'ani, a koya wa yara ma'anonin Alƙur'ani. Yaro ga kwana yana karatun Ƙur'ani amma bai san ma'anar Ƙur'ani ba. Da ya za ka bauta Allah da shi baka san me kake faɗa ba? Akwai gyara. To malamai sun faɗa cewa waɗannan sahabbai suna cikin mimman jama'al Qur'ana, wanda suka haddace Alƙur'ani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san duk inda yake. Wasu suka ce mutum huɗu, wasu suka ce wato mutum shida ne. Akwai riwayar Anas da ya kawo wata magana wacce take tana ƙari akan sama da wannan. An ƙara da akwai wani Mujamma ibn Jariya, akwai Salim Maula Abi Huzaifa. A wannan lissafin sai suka cire Zaidu da Abu Zaid. Akwai Usman, akwai Tamim Addari, wasu sun ƙirga hadda Abu Darda'i, duk yana cikin waɗannan manya-manyan mahaddata Alƙur'ani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. So ashe Allah ya yi alƙawari zai haɗe Alƙur'ani, ko in ce zai haɗe Alƙur'ani a ƙwaƙwalen mutane. To abu na ƙarshe da za mu faɗa shi ne, mun ce an haɗa Ƙur'ani. Kenan jam'in Alƙur'ani za mu iya cewa kala uku ne. Haɗa Ƙur'ani shi ne compilation of the Holy Quran, shi ne jam'ul Qur'an. Ɗazu mun yi magana akan nuzulul Qur'an, saukar Qur'ani, revelation of the Holy Quran. Yanzu kuma muna magana a compilation of the Holy Quran, haɗa Qur'ani a mai da shi littafi guda ko a mai da shi a wuri guda. Sai mu ce kala uku ne, haɗa Qur'ani kala uku ne. Kalar farko, an haɗa Qur'ani a lokacin Annabi amma a ƙwaƙwalwa. Kun gane? Ba na gaya muku Zaidu ba su waye da sauransu. Kenan an yi jam'ul Qur'an, akwai sahabban da sun haddace shi, wanda ya fi kowa haddace shi riƙe shi Annabi Muhammadu. Inda za a zaunar da shi a lokacin ya faɗi Qur'anin gabaki ɗaya a rubuce shi, da an yi rubutu a lokacin zai ba da shi. Sannan da sauran sahabbai da suka haddace garuruka da ƙauyuka da inda suka ciro shi, tafiya mai nisa, duk su riƙe, yana ƙwaƙwalwarsu. Amma a littafi a buɗe takarda a karanta a lokacin Annabi babu wannan a cikin Alƙur'ani. Kenan Ƙur'ani yana cikin mai ƙwaƙwalwa. Wannan sai yake nuna maka muhimmancin hadda. Billahi azimu, ku je ku yi ta haddace Alƙur'ani kafin a zo lokacin da wasu tsinannu za su zo su hana karanta Ƙur'ani. Za a zo wannan lokacin da wani in ya samu ƙarfin mulki zai ce Ƙur'anin ma a daina karanta shi. Ku haddace. Yanzu ma ba gashi nan ba littattafai na addini na wasu malamai, wasu littattafai an haramta buga su a wasu ƙasashe na musulmi. A ce littafin Ibn Taymiyyah in aka ga mutum ya buga shi sai an ɗaure shi, igiya ta saura. Littafin Muhammad bin Abdul Wahhab an hana sai da shi, an hana buga shi. Wallahi ba lokaci a cikin ƙasashen musulmi a yanzu ɗin nan akwai masu wannan dokar. To a samu wani tsinan nan wata ya ce ma a daina buga Ƙur'anin nan ya isa haka. Ba gashi yanzu ba an samu a ƙasashen musulmi waɗanda suke cewa Ƙur'anin da aka sa shi a cikin syllabus ana koya wa yara ta'addanci ake koya musu, a cire shi daga cikin syllabus. Wallahi a cire shi a syllabus. Kaga ana ta rubutu a Twitter, wai me amfani saka Ƙur'ani a cikin syllabus a makarantu ana karantar da shi? Wannan a ƙasashen musulunci. Daman mukan nan irin su Najeriya da su Ghana da su waye, su waye a Nijar, waye ma san da wani Ƙur'ani a cikin syllabus ɗin gwamnati? Babu. Ko ministan ilimi musulmi ne, ko ministan of education musulmi ne, ko ina ne bai isa ba. Tuntuni sun gama da ka isa ka sa Ƙur'ani. Amma akwai studies na Christianity, akwai koya wa yara iskanci a cikin harkar, akwai sex education. Sex, what's the meaning of sex education? A cikin civic education. Kwanan nan muka samu na kes na wani yaro a wata makaranta. Ya je malamin su na biology ya koya musu, ya zana musu farjin wata mace. Dama akwai shayi. Za a zana maka farji, za a zana Ko ina sai an yi fila-fila da shi, a buɗe shi, a ɗauko hoton a ce ga farjin mace. Aka zazzana masa, aka yi komai, aka yi komai. Kuma malamin ya yi masa bayanin yaya ake yi. Wallahi tallahi malam da ya dawo gida, ya je wata makarantar islamiyya, sai je kama wata yarinya. Kawai ya je same ta, ya shiga da ita wani wuri, kawai je, ƙaramin yaro in gaya muku, wallahi malam sai da ya je mata fyaɗe. A cikin wannan ilimin na boko da kuke koya wa 'ya'yan mutane, kun ce wai dole sai an yi shi. Har courses ake yi a tara mata, sai a yi musu analysis na azzakarin namiji, ina ake tabawa ya ji daɗi, ina ake kaza, ina ake kaza, ko maza ɗin duka, ko yaya ake samun good contact da dukkan entertainment, ko a ce ga jikin mace in ka taɓa wuri kaza za ta ji daɗi, in ka taɓa wuri kaza za ta ji daɗi, in ka taɓa, wallahi duk koya mutane ake wannan iskanci. Amma fa ba darasin Qur'ani a cikin makarantu. Na sha faɗa ina bayani, a makarantun musulmi mutum zai zo ya gina tafkekiyar makaranta wai private school ya yi ko, wallahi duka makarantar gaba ɗaya ba zai sa darasin Qur'ani ba. Kuma a unguwar musulmi, a jihar musulmi, a ƙasar musulmi. Kuma su iyayen yaran da za su kawo 'ya'yansu su biya kuɗin makaranta naira miliyan kaza ko 100,000 kaza, ba wanda isa ya zo ya tambaya ce ba yaya ba Qur'ani. Amma in yaro ya ga ba yaronsa baya cin English, zai zo ya tada hankali, ya baya cin English, yaro na baya cin English. Wani ya gigice wai ɗansa yana nursery school wai ya faɗi, wai ya faɗi a mathematics, ya faɗi a mathematics, ya baya gane mathematics, ya yi kaza kaza. Ba gidaje bai taɓa bincikawa ya faɗi Qur'ani ko bai ci Qur'ani ba. Wannan shine bahaushen wannan lokaci, ba fulatanin wannan lokaci. Mu da kanmu muke yaƙar addini. Allah sa kuna fahimta na, Allah sa kuna ganewa. To wannan jam'ul Qur'an na ɗaya kenan. Jam'ul Qur'an na biyu, haɗa Qur'ani na biyu, shine lokacin sayyidina Abubakar. Da ya zo mulki, kamar yadda mun karanta da ku ana hadisin Bukhari, an je yaƙi aka kakkashe sahabbai mahaddata alƙur'ani sama da mutum 70 da wani abu. An kashe mutum 1000 da wani abu, amma a cikinsu mutum 70 da wani abu duk mahaddata Qur'ani. Umar ya zo ya samu sayyidina Abubakar ya ce, kaga ni na yi wani tunani, ka haɗa Qur'ani. Me yasa? Abubakar ce, me yasa? Ya zan yi abin da annabi bai yi ba? Ai a lokacin annabi ba haɗa Qur'ani ba. Ya ce to yanzu ba ga an je yaƙi an kashe mahaddatan Qur'anin mutum 70 ba, in muka daɗa tafiya yaƙin sauran mahaddatan aka kashe su ba, ya me za ka ce? Umar kenan. Ya ce Ƙur'anin nan ya Abubakar yana cikin ƙauyuka da cikin daji, a fatar akuya, a fatar saniya, a fatar raƙumi, yana jikin allo, an rubuta shi wani a jikin abun a jikin ganye, wani kaza kaza. Ya ce yanzu ya Abubakar, kana mulki, kana shugaba, haka za ka bari Ƙur'ani ya tafi ya ɓata? Kuma waɗanda suka haddace ɗin na zamanin annabi da yanzu duk ana zuwa yaƙi ana kashe su. Ya ce ni dai ina ganin ya kamata ka haɗa Ƙur'anin nan. Abubakar ya ce to yanzu na zo ne abin da annabi bai yi ba. Umar ya ce wallahi akwai alheri a ciki. Ko annabi bai yi wannan ba, akwai dalilin da ya sa annabi bai yi ba wannan, amma akwai alheri a ciki. Kar mu bari Qur'ani ya ɓata a hannunmu. Abubakar ya shiru. Umar ya nace, ya ce sai fa an yi. Abubakar ya ce wallahi sai da Umar ya rinjaye ni na dawo kan ra'ayina. Ya ce ina Zaid bin Sabit? Ce gashi. Kai yaro ne matashi, daman kana rubuta wahayi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka bi Qur'anin nan, ka je ka nemo shi a cikin ganye, ka nemo shi a cikin allo, ka nemo shi a cikin ƙashi, ka nemo shi a cikin fatar dabbobi, ka haɗa su gaba ɗaya da surori, ka zo ka haɗe su gaba ɗaya, za mu yi compilation. Zaidu ya ce wallahi da Abubakar cewa in ɗauki duwatsun duniyar nan gaba ɗaya in ɗora wa kaina, wallahi shi ya fi min sauƙi a kan ya sa ni wannan aikin da zan je in tattaro Ƙur'ani, saboda ni ina ta jin tsoro, na ga annabi bai yi ba, kuma ni yanzu a zo a sani, kuma ni ne rubuta wahayin nan a lokacin annabi, ina rubuta annabi, sakataren annabi ne. Suka matsanta masa, da Abubakar da Umar suka matsanta suka ce sai kayi. Ya kama yi, aka haɗa shi da wanda za su taimaka masa. Shi ne lokacin Abubakar, kun ga compilation da aka yi, sai aka harhaɗa, sai ya zama yana littafi guda, da ƙira'a kaza da ƙira'a kaza da ƙira'o'i da duk ba lokaci da mun yi muku magana akan alƙira'atu saba, ya aka yi aka samu ƙira'a guda bakwai, karatun Ƙur'ani da Warshu da Duri da Qalun da Qunbul da wane ne da wane ne da wasu sauransu, ya aka yi aka samu wannan bambance bambance, kuma Ƙira'o'i guda 10 ake karanta wannan Alƙur'ani, ba mu da muke ta karanta shi kullum da Hafsu ba. In ma an zo ana karanta shi da warshu ji za ka yi kamar ba Ƙur'ani ba. Ƙur'ani ne cikakke, karatun gardawan nan ba sai dai kawai suna ɗan munanta shi, sai wanda suke kyautatawa. Amma ka ji Imam Ali al-Husari yana karanta warshi, ai sai ka yi kuka ai. Ka ji yadda yake karatun Ƙur'ani warshi. To duk wannan ayoyi wato ƙira'a ɗin akwai su, su ma zaman kansu. To sai kuma lokacin Usman. A haka aka bar shi gari kaza, ƙauyuka kaza, garuka kaza, gari kaza, gari kaza da sauransu. Mutane suna ta karanta Ƙur'ani da lahajojinsu da waye da sauransu. Shi dai Ƙur'ani ne, amma za ga na wancan garin ya sha bamban, na wannan ya sha bamban, na wannan ya sha bamban, waye waye da sauransu. Lokacin Sayyidina Usman sai aka fara samun matsala. Wannan jam'ul Qur'an na uku kenan. Aka zo aka ce Sayyidina Usman fa ka zo ka mutane sun halaka. Mutane sun fara riƙe ƙabila kaza ta riƙe Qur'ani kaza, ƙabila kaza ta riƙe Qur'ani kaza, ƙabila kaza ta riƙe Qur'ani kaza. Ka zo kai jam'ul Qur'an ka haɗe waɗannan Qur'anan gabaki ɗayansu. A zo a rubuce su. Ka ware waɗanda nusar shi ne ake cewa nusar Uthman. Ka ware ka rarraba wa mutane ka ce ga Qur'anan da kai da a zo a karanta su. Shikenan Sayyidina Usman ya zo ya ainihin wato ba sunan shi wannan aiki. Aka tattare duk aka ƙwace Qur'ani a hannun mutane saboda malam har faɗa ake. Kawai wannan in ya je yana karanta Qur'ani da wannan kula ko da wannan kira sai ce ai naka ba Qur'ani ba, sai ai ta faɗa. Sai Qur'ani sai Sayyidina Usman sai ya zo ya haɗe shi, ya rubuce shi da wannan tsarin rubutun da kuke gani, wannan Musaf Usman ake cewa Al-Musaf Usmani. To kuma shi ne aka yi ta buga shi, aka yi ta buga shi, aka yi ta buga shi har aka yada shi, yanzu ya zama duniya mutane sun haddace shi. A ba ni sunan shi da kira'o'i daban-daban daban-daban. An zagi Sayyidina Usman, an yi ta faɗi dan da ya zo ya yi aikin sai ya tattara waɗancan ƙur'anan da ake ta rikici a kansu gaba ɗaya sai ya ƙone su. Kawai munafukai sai suka fara zagin Usman. Ai ya zo ya ƙone Alƙur'ani, ai ya zo ya raba mutane kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Shi ma wannan ba ni sunan shi malamai sun bai da amsa akan wannan. Malamai sun yi saɓani shin ƙur'anai nawa ne Usman bin Affan ya rubuta aka buga. Imam Zarkashi ya yi bayani kamar yadda ya naƙalto a cikin littafin Al-Burhan daga Abi Amr Dani a cikin Al-Mughni. Ya ce aksarul ulama, mafi yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa anna Usman lamma kataba al-musahifa ja'alahu ala arba'a nusakh. Five, four copies da yasa aka rubuta, marubuta Qur'ani suka rubuce shi tas, sai yayi kwafi guda huɗu. Kowace nahiya ya tura mata kwafi ɗaya, ya ce ga Qur'ani a matsayina na halifa annabi, wannan Qur'ani shi za ku ta karanta dukkan ku haɗu a kai. Gabar ya tura, yamma ya tura, kudu ya tura. Ya ƙara har zuwa Makka da Madina da Bahrain. Ya ce a je a yi ta wannan karatu. Shi mizar wato ƙur'anin Sayyidina Usman, malamai suka ce a waɗancan ƙur'anan na da da aka yi ta rikici an haɗe da ƙur'anin da tafsiri a ciki. Da haka mutane sai suke ta karanta ƙur'anin da fassararsa. Ma'ana idan an kawo aya cikin suratul Baqara, wani daga cikin sahabbai a ƙasa sai ko a gaban ayar sai ya ce ai kaza, ai fassarar kaza. Ina fata ana fahimta. Ma'ana da aka zo rubuce waɗancan ƙur'anan na lokacin Sayyidina Abubakar ɗin da aka yi jama'ul Qur'ani, da aka kakkarɓo su a hannun sahabbai, akwai fassarar ƙur'anin da fassarar wasu kalmomi masu wahala, kuma duk a cikin ƙur'anin aka haɗa aka rubuta. Da haka da Sayyidina Usman ya zo, tunda shi malamin ƙur'ani ne, sai ya ce ku zo dukkan wata kalma da ba ƙur'ani ba ku cire ta a ciki. Shi ne yanzu kake gani muke da ƙur'anin ayar ce tsurarta, tsurarta. Ya ce ku ciccire don saboda la yaxtalitu alqur'anu bi ghairihi, kada alqur'ani ya zo ya haɗu da waninsa, a shigar da wani tafsiri a ce ƙur'ani ne bayan an mutu shekaru mutane su yi ta haddacewa da tafsirin sahabbai.
Da ma na tabi'ai su haddace su ce duk Qur'ani ne. Saboda sahabbai da yawa sun shigar da alkalimatu tafsiriyya, kalmomi na tafsiri a cikin Qur'anin, liba'd ma'ani ayatul Qur'an, ba'd ma'ani ayatul Qur'an al-Karim. Kuma lokaci zai iya zuwa a ta tafiya, a ta tafiya, a kasa bambance tsakanin waɗannan kalmomi da Alƙur'ani, kuma wani zai ce Alƙur'ani. Da haka Usman ya ce duk waɗannan ƙur'anai da aka yi ta karanta su a da tare da tafsiri da ma'anar wasu kalmomi, duk aje a ƙone su, a fitar da ƙur'ani guda ɗaya. In za a rubuta fassarar sai a zo a sake rubuta daga baya. Kar ku manta a lokacin Sayyidina Usman ɗin ma da aka rubuta Ƙur'ani babu ɗigo, ba ya, ba ta, ba shino. Malam itatuwan ne kawai aka rubuta su. Ka duba fasaha da basirar Qur'ani da basira ta sahabbai. Malam haka suka karanta shi, duk wanda suka haddace suka karanta shi, ba digon ya, ba digon ta, ba nu'ara, ba dunguda, ba zal, ba wane ne, duk babu. Yanzu ka gwada ka bai da gardawa suna rubuta Qur'ani, su fara rubuta shi aka, daga baya su ɗiga ta'un, su ɗiga shinun, su ɗiga waye da sauransu, kaga za ka iya karantawa? Wallahi ba ka iya ba. Amma ina so in shaida muku haka suka yi ta karanta Qur'ani nan malam da basira. To yaya aka yi? Bayan Usman ya bar duniya, lokaci ya yi tafiya, an tafi, Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi. Hajjaj, wa adrakum ma Hajjaj, shi ma wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Wannan shugaba Hajjaj ibn Yusuf da ya rikici da Abdullahi bin Zubair a lokacin yana Makka, shi kuma cikin hidimar da ya yi shi ne ya yi wa Alƙur'ani wasali da sauran gyare-gyare nan da malamai suke faɗa. Hajjaj bin Yusuf mahaddacin Ƙur'ani ne na kawo wuƙa, kuma yana tare da manya-manyan mahaddatan Alƙur'ani, 'yan fadarsa gaba ɗaya mahaddata ne. Shi ne mutumin da ya fara sanya albashi akan karantar da Ƙur'ani a gwamnati. In an tambaye ka wani shugaban ƙasa ne ya fara sanya wa mahaddata Ƙur'ani albashi a rinƙa biyan su kuɗi in sun karantar, Hajjaj bin Yusuf. Ya yi aiki wa musulunci fiye da yadda ake tsammani, amma kuma gaskiya ba wanda ya kai shi zubar da jini da kashe mutane.
A wani gari zo?
Iraki,
Na.
Iraq ya zubar da jini, ya kashe mutane, shi mai zafi ne, yaji ne da shi. Da kayi saɓani da shi kisa ne kawai. Shi ya kashe Abdullahi ɗan Umar. To kashewa a Allah sauƙi, tabi'i ne. Wannan wani rikici ne ba daɗin faɗa wallahi. Tabi'i ne amma sahabbai a dole suka biyo bayan su suna sallah. Ka duba canjin yanayi a kan makalla. Sahabi yana raye yana ganin wani na ƙasa da shi shine shugabansa, kuma dole ya masa da'a. Malam, wata rana aka ce ya hau farkon hawansa mulki, ana ta ƙinsa, ba a son sa, waye waye. Ya hau mumbari a Kufa ne in ban manta ba. Ya ɗaura rawaninsa irin amawalin da ya sake shi ta nan gurin. Shi ana sakewa jelar ta bayawa, shi ta nan ya sake ta. Ya hau. Ya ce wallahi duk wanda bai bi ni ba, wuƙa kawai. Ce yau na zama shugabanku, na zama jagoranku. Duk wanda bai bi ni ba ya mun biyayya ba, to ya tabbatar zai tafi lahira. Haka. Malam shi kwantarwa yake yanka. Kuma haka aka haƙura aka yi ta binsa. Ga tsabar shan giya na fitar hankali. Ai wala wani tarihin kana karanta Allah mai zamani, mai zamani daban-daban, Allah mai mutane daban-daban, kuma ijarrabu mutane ya sa shi ne shugaba. In an zo maganar Qur'ani ba magana, hidimar Allah da addini ba magana. Wata ran ya buga wa mutane sallah asubahi ne, ya zuba musu huɗu. Ya ce ya juyo da yana assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya ce in ƙara muku ne. Wallahi malam, manya-manyan mutane a bayan suka ce da sahabbai suka ce ai ya Imam, ya shugaba, ai ba mu ma ji lafi ziyada, ai tun da ma ƙari muke ta sha, ai ka ƙara mana har biyu ma. Kuma haka aka yi. Sai dai mutum ya je abin nan, ya je sallarsa a gida. Kuma in ya ji baka fitowa shi ma bala'i.
Ba su
Ba sauƙi, ba sauƙi.
Kuma malam haddasa habban.
Ya za su yi?
Azzaliman sarakuna da aka taɓa yi a duniya, rubutu ne wanda littattafai aka rubuta. In ka karanta tarihin wani za ka ce mu alhamdulillah gaskiya. Azzalumai masu zalunci na fitar hankali da musulminsu da arna a cikinsu. To amma abun mamaki, yau duk wanda ya karanta Qur'ani a duniya, Hajjaj bin Yusuf ɗin nan yana da lada a kan shi.
Allah tsare mu shiga wutar jahannama.
Eh wallahi. Duk wannan dige-digen Qur'anin da wasu nan da waye shi yayi. To zaka haramta mai lada?
Na'am.
Shi yasa in ka ga mutum wani lokaci wani abu kawai ka ce al'amarin sa ila Allah. Shi yasa da Imam Zahabi ya zo kansa a cikin wato Siyar A'lam an-Nubala, ya zo yana bayani da tarjamar Hajjaju, daga ƙarshe sai ce wannan mutumin Allahu a'lam bi sha'aninsa, saboda idan aka jero maka aiki alherinsa zaka ce ba dan aljanna irinsa, in ko aka jero maka barna sai ka ce ba wanda Allah zai fara sa wuta in ba shi ba.
Na'am.
Malamai sun rikice a kansa, sun kasa ajiye shi, wuta za su kai shi ko aljanna.
Allahu Akbar.
Yana cikin mutanen da an rasa ina za a jefa su. Hai, kaga dan adam da kake gani, kaga mutum, ai wani ya rubuta a jikin roka ya ce kai dai kaga mutum kawai. Wala haka ne. To Allah ya mana afuwa. Wannan shine abin da Alhaji Umar, ina fatan na biya amsar tambayar ka.
Na'am, to akwai wata kuma yanzu.
Tambayar ka ta cinye mana karatu duka. To kar baka yanko mun mai wahala irin ta jiya.
Doguwa A'a, ai ko ba ƙarami.
Yau.
Wanda ka sa mutane ra'ayin cewa musulunci akwai musulmi ba su da ƙarfin zuciya. Musamman ma musulmi da akwai su da sauransu ga sauransu, irin sai a ce an sa jarabawa irin ran Juma'a ko irin Asabar ko wani abu.
Musulmi. Eh, ana cusa mutane ra'ayin cewa musulmi ba su da ƙarfin zuciya. Ok, magana saka jarraba ranar Juma'a ko da eh.
Da mun ka diba sai muka cewa musulmi suna da rauni, ba ko ƙaramin rauni ba, kuma daga mataki nan da muke a Usman bin Affan har sama har na duniya.
Akwai rauni tabbas. Na. Na.
Na'am. To a nan abin da abin tambaya, mun san cewa muna da rauni musulmi.
Na.
Musulmi ko karin fari yana da rauni, amma ƙarshe har maganar Hujjaj ibn Yusuf ɗin da ka ɗauko yanzu.
Eh. Eh.
Za ka iske idan abu ya ɓaci za ka ga shi bai da rauni a wannan lokacin.
Eh, bai da shi tabbas. Ko da yana da tsiyarsa na kashe mutane.
Bai da rauni. Ya kai ƙarshe mataki na farko musulmi na da rauni, amma in ya kai ƙarshe to sai dai ka kauce mishi.
Eh. Ƙwarai kuwa.
A nan akwai ayar Qur'ani wadda ke magana wadda ban iya a fassara ta, wadda ka cewa su kuma kafirai a duk abin da ya saba ma ra'ayinsu ba su da shi.
Eh. Tabbas wannan haka yake.
Ko za ka iya kawo shi? To ba su da shi. Ko ɗan ƙaramin kafiri, ɗan ƙaramin ka ɗan ƙaramin ka ɗan ƙaramin kafiri, eh, jimala ɗan ƙaramin kafiri na Najeriya, ɗan ƙarami, in ka sa masa jarabawa irin Asabar ko Lahadi ba zai ba.
Kafiri duk abin da ya saba ra'ayinsa sai ya yaƙe shi, shi kafiri. Amma mu musulmi fa, a'a. Eh. Ƙaramin kafiri in ka sa masa jarrabawa ran Lahadi, yanzu misali da za a ce a sa jarrabawa ran Lahadi, wallahi sai ƙungiyar kan ta yi magana.
Ƙaramin kafiri ba zai ba. Kuma duk abin da an wani ra'ayi, duk wani abin da a ra'ayi saba ma
Kun lura da maganar dattijan nan? Ƙaramin arne, ƙaramin arne, yanzu yau da wata makaranta ko ta jami'a za ta sa jarrabawa ko karatu a dole dole ranar Lahadi, wallahi sai ƙungiyar kan ta yi magana kuma sai an gyara. Amma yau gashi nan muna da kamfanoni da suke sa mutane su yi aiki a dole, su hana su Juma'a, a sa wa ɗalibanmu jarrabawa ranar Juma'a, kuma dole su haƙura Juma'a su je su jarrabawa. Ka san akwai waɗanda suke tafiya da sallayar su? Wallahi mutum sai ya shiga ɗakin jarrabawa da kafin ɗinsa. In ya ci sa'a invigilator mai mutunci ne, ya ƙyale shi ya sallah. In bai ci sa'a ba kuma yana tada sallah ya ƙwace takardar iyagata. Duk ana mana wannan wulakanci. A je a tambayi ɗalibai a makarantu, sai kaɗan da Allah ya ware su ne ba sa sa mutane masu kishin musulunci, wanda ba sa sa mutane jarrabawa a lokaci. Kaga wannan shi abin da yake so ya nuna mana, kafirai sun riƙe addininsu, suna ƙoƙarin kare addininsu, mu kuma musulmi muna ɓata shi. Yanzu misali na faɗa muku, wani fasto a jihar Gombe ya yi murna wa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami akan matsayin da ya samu na profesa ko na wane ne da waye da sauransu. Ya buga, aka buga, aka yada a jarida. A take ƙungiyar kan ta rubuta takarda cewa mun sauke ka, sannan kuma ka dawo mana da komai kayan aikin mu a ofis, kuma ka zo ka yi bayani. Kuma aka buga aka gaya wa duniya. Ba sa tsoron mu. Minista ne fa cikin ministoci, wani fasto cikin fastoci, a matsayin ministan nan ɗan Najeriya kuma jami'in gwamnati, kuma yi masa murna. Ka san me yasa? Saboda kawai musulmi ne. Me yasa musulmi ne? Kuma ai wani figo ne a addini, malami ne na addini. Amma me yasa wannan faston zai yabe shi har ya goyi bayansa?
Wannan ya nuna kaga yaƙar da suke, kuma suka sauke shi, kuma ya sauka din. Suka wulaƙanta faston saboda kawai yayi wa musulmi wani abu. Mu yanzu musulmi miliyan nawa ne suke wa arna suke ta celebrate tare da su, a fito ma a faɗa ma a ɗauke su aiki, a ƙi ɗaukar mu ma aiki. Za ku iya irgawa? Ba za su irgu ba.
Tambaya ta ƙarshe, darajar Ƙur'ani wajen karanta shi, lada da ake samu, lada da ake samu karanta Ƙur'ani.
Na daraja me? Ladan karanta Qur'ani. Na
An yi umarni da a karanta Ƙur'ani.
na.
Daɗa wanda ya san ma'anar shi da wanda bai san ma'anar shi ba. Yana ganin duk umarnin guda ne ko kuna da bambanci?
Haka ne, shi Qur'ani yana da wani abu guda. Umarnin a karanta Qur'ani a samu lada. Duk wanda ya karanta Qur'ani ko ya san fassararsa ko bai san fassararsa ba, wannan lada na karanta Qur'ani yana da shi ba. Ka fahimta? Amma ina ake samun fifiko? Wanda isan ma'anar Qur'ani shi ɗin in yana karantawa to zai samu ƙarin imani da fahimtar Qur'anin sama da wa? Sama da wanda yake karanta shi bai san ma'anarsa ba. Amma a babi na lada ai duk ɗaya ne. Yanzu illa inyamuri zai iya karanta Qur'ani ya zo ya karanta da Balarabe su gama, in dai ya karanta daidai, da shi da Balarabe ɗin duk ladan su ɗaya, ba bambanci. Sai dai sanin ma'anarsa shi kuma shi zai taimaka maka ka yi aiki da shi. Shi tsurarsa, karanta shi tsurarsa lada ne bila adadin, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Haka kuma sanin ma'anarsa da sanin fassararsa shi ma wani lada ne mai zaman kanshi.
Ko da a sallah za ka samu khushu'i in ka san abin da kake karantawa.
Ko da a sallah kake yi, in kana karanta shi kana bibiyar ma'anarsa, to sai ka samu khushu'i da tsoron Allah sama da wanda yake karanta shi ha bai san ma'anarsa ba. Yanzu ana sallar tarawih, ana sallah, ana zuwa ana yin sauka, za ga wasu za ga khushu'in su daban ne. Wani za ga yana ta kuka shi kaɗai saboda yana jin me ake faɗa. Ko sallah ake ta farilla, za ga wani ko limamin bai kuka ba, shi saboda yana bin wannan abu da limamin yake faɗa sai ga iya kuka, ko kafin a gama sallar duk ya jike da hawaye. Amma wani ba a bushe yake. Wani ya je umra ya ce ka amma limaman nan na haramin Makka nan da Madina akwai rauni. Ka ga su ta kuka suna karanta, ya ce limamai ai sai namu na Najeriya. Ya ce ka duba wane, ka tuna masallaci kaza ana sauka, masallaci kaza, ka taɓa jin malam wane ya yi kuka? Ya ce kai da Allah, ai mu mutanen mu maza ne, suna da dauriya, dauriya ce da su kafiya. Yau ai ba ƙaramin abu zai sa baki ya kuka baya. To shi a yadda ya fassara kenan. Shi ko wancan cewa ga waɗannan mata su wani su dai su wani shirin su ta kuka, ai rauni ne ai. Bai gane ba, mu baƙaƙen ba mu san me muke faɗa ba ne, har da kawai ake zubawa. Amma wallahi wani abu idan ka san me kake faɗa, ya baka san lokacin da kukan ma zai ɗauke ka ba. Tuntuni murya za ta karye saboda tsabar haiba Alƙur'ani da kuma abin da yake ɗauke da shi. Bari mu dakata a nan insha Allah.
Malam, ya waɗanda suna karanta Alƙur'ani da transliteration?
Na karanta Qur'ani transliteration, kamar misali a karanta Alƙur'ani da rubutun boko, wannan haramun ne.
Na'am.
Kamar misali, qul uhiya ilayya annahu istama'a ilayka nafarun min al-jinn, sai a rubuta shi da K K U L U H I A Y, a karanta shi da wannan. Kaga ba zai iya cewa kul, kul uhiya zai ce. A boko ba ha, ba ha, ko in ce duha ne ba ha. A cikin Qur'ani akwai sa, akwai sa, akwai so. A boko babu wannan. Ko da sun yi ƙoƙari su yi, ba za a iya bambancewa ba. So malamai sun yi ijma'i cewa haramun ne. Yanzu kamar irin wannan Qur'ani da ake buga shi haka, haramun ne. Malamai sun yi ijma'i a buga Qur'ani da transliteration kuskure ne, saboda baya ba da wato correct wording na Alƙur'ani. A faɗi lafazin pronunciation na Alƙur'ani ɗin, good pronunciation, true pronunciation na Alƙur'ani, wannan kalmomin boko ba sa bayarwa. Shi yasa malamai suka yi ijma'i haramun ne a karanta Qur'ani da wannan. Amma wasu ƙasashe na Indiyawa da wasu ƙasashe na Turawa suna bugawa. Mu ma duk nan da kaga ana bugawa irin wannan, ai kwafa ake irin Qur'anin Indiya ne da wani sauransu. Za ka ji mutum yana karanta Qur'ani ba daɗin ji, haramun ne. Ka gani yadda ka je ka iya kalmar Latiniya na kalmar boko nan, me yasa ba za ka ware wannan lokacin ka je ka koyi alifin ba'un ta'un sa'un ba? Me yasa ba za ka koya ba? Kawai sai mutane su kashe zuciyarsu su ce.
Wai su dai sai dai su karanta da kalmomin boko, ba za su karanta da larabci ba. Za ka ba da bayani don ku za ka yi ta ɓarna ne, ba daidai za ka karanta shi ba. Yanzu a cikin boko akwai wadduha, wadduha, wa shamsi wa duhaha. Ha, waye zai wannan da ainu? Alam ya'lam, ya'lam. Yaya za ka buga ainu a boko? Bai zai yi ba. So kuskure ne, ba daidai ba ne. Ku daina karanta Alƙur'ani da transliteration, haramun ne. Kowa ya je ya koyi larabci ya iya karanta Qur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.